Labaran duniya daga tashar Nasibi Multimedia.
A cikin labaran na yau za mu yoyi wasu daga cikin kalaman jagororin wannan ƙasa. Da farko za ku ji cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kaɗu da jin komawar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC. Gwamnatin jihar Borno ta ce tana iya bakin ƙoƙarinta wajen kawo ƙarshen ta'addancin Boko Haram a jihar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa ta fito da tsarin fitar da 'yan Najeriya mutum miliyan 50 daga talauci. Yayin da kafar yaɗa labarai ta Nasibi Multimedia ke cika wata ɗaya da fara gabatar da shirye-shirye, za mu ji ta bakin al'umma kan yadda suke jin tashar. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Kafar yaɗa labarai ta Nasibi Multimedia kuke kallo da saurare a cikin shirin labaran duniya. Yau Juma'a 27 ga watan Maris na shekara ta 2027. Kanin labaran kuka saurara, sai kuma cikakkun su tare da ni Sabi'u Abdullahi Adamu Rano. A cikin kwanakin da suka wuce gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sauya sheƙa daga jam'iyyar NPP zuwa jam'iyyar APC, lamarin da bai yi wa mutane da yawa daɗi ba, ciki har da jagoran jam'iyyar NPP ɗin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a wata hira da BBC Hausa ta yi da shi a kwanakin baya.
Abin da ya faru a Kano, musamman akan harkar siyasarmu, abu ne wanda yake na rashin jin daɗi, abu ne wanda yake na takaici, wanda tun da aka fara wannan dambarwa da yawa mutane ina da labarin gani suke ma wani tsari ne da ni da shi ko da ni da su. Da yawa mutane ba su yarda maganar gaskiya ba ne. To ni kaina ni ma sau da yawa ba na yarda cewar abubuwan da suke faruwa haka suke. Wani lokacin da yawa sai in farka daga bacci sai in tunanin ina ma abin duka mafarki ne. Amma dai gashi abubuwa sun kawo yanzu. Jiya ina da labarin ya fita daga cikin jam'iyyar mu ta NNPP ya koma jam'iyyar APC.
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kenan. Gwamnatin jihar Borno ƙarƙashin jagorancin Baba Gana Umara Zulum ta ce tana ƙoƙari domin kawo ƙarshen 'yan Boko Haram da suka addabi jihar.
Don saboda burina shine in bar Borno ba komi kafin tafi ga abin da kuma na ci, amma insha Allah ba wani abu ba ne. Dama muna da labari kowanne sallah, duk wanda yana cikin Maiduguri yana da wannan tarihin. Kowanne sallah in ya kusa muna mai da hankali don saboda sai an tura mana masu bom-bom.
To mai girma gwamna, idan hakan tana faruwa, me yasa ba kwa ɗaukan mataki domin hana faruwar hakan?
An ɗauki matakin da ya kamata. Ka san Maiduguri babban gari ne, ba za mu hana kowa tafiya ba. Wanda yana so ya zalunce mutum ko a cikin ɗakin shi ma zai iya yi. Fi sabilillahi sojoji da Civilian JTF namu da mu da intelligence namu duka mun ɗauki matakai.
Mai girma gwamna, kuna nufin har yanzu gwamnatinku ba ta iya gano inda waɗannan 'yan Boko Haram suke ba a zaune, ta yadda suke shigowa suke yin ta'addanci kuma su fita ba tare da gwamnati ta yi wani yunkurin, in ma ta yi yunkurin kama su amma kuma ba ta kai ga kama su ba?
Shi ba za ka san wanda zai yi wannan abun ba gun da yake ba. Wato akwai abin da a turanci ana faɗa, it's very difficult to deal with an enemy that you don't see him. Kwanan nan ana yaki ne a cikin Sambisa. To duk lokacin da ana yaki a daji za a tura su a fita, kuma su ma za su tsaya su tabbatar cewa su nuna cewa suna da ƙarfi, kuma hankalinmu mu bar dajin mu zo cikin gari. Local government da ba mutane ne, ba local government da ba mutane. So alhamdulillah.
Muna fatan Allah ya kawo ƙarshen duk wasu azzalumai masu kuntatawa al'umma. Kuna sauraron shirin labaran duniya daga nan kafar yaɗa labarai ta Nasibi Multimedia, wacce ke watsa shirye-shiryenta a kafofin intanet, YouTube channel da ma Facebook da TikTok, duk da sunan Nasibi Multimedia.
Masauraro, kafin mu ci gaba da karanta labaran, a ɗan dakace mu. Yauwa ƙanwata, kin ga shagon da nake ta so mu zo da ke.
Yaya na kowa, wannan gurin ai ya wuce shago, sai dai kamfani.
Kai, kuna shago kamfani, ku fito kuma na bayanin me kuke son cewa.
Batu ne akan katafaren gurin sai da takalma na Alhaji Yusuf. Guri ya kai guri, dubu takalma na 'yan kwalisa. Da zarar kun zo shagon Alhaji Yusuf, magana ta ƙare. Muna sai da jallabiya da ma wanduna masu kyau, ƙarko da nagarta, ga kuma kayan wasannin bol kamar riga, takalmi da ma kanta bol ɗin, da kuma abin da ya shafi kayan wasannin ƙwallon ƙafa.
Alhaji Yusuf Kaftin, mu ma mata bai bar mu hannu a ka ba. Na ga jakunkuna manya da ƙanana, ga takalman manya da na yara. Duk irin namu na mata. Ku garzayo Plazar tafi da Abubakar da ke kallon babban masallacin Juma'a na Rano.
Da kun shiga, su ne shago na farko masu kallon juna. Muna garin Rano a jihar Kano, Najeriya.
Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka: 07033859558.
Ko kuma 08032562967. Alhaji Yusuf Kaftin, duniyar kaya da takalman sawa. Barkanmu da dawowa. Kafar yaɗa labarai ta Nasibi Multimedia da ke cikin garin Rano, mun cika wata guda da fara gabatar da shirye-shirye. Wakilin Salisu Barde ya ji ta bakin al'umma kan yadda suke jin tashar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za mu so mu ji da wa muke tare.
Sunana Ukashatu Suleiman Rano.
Wannan kafar sadarwa ta Nasibi Multimedia ta cika wata ɗaya tana gabatar da shirye-shiryenta. Ya kuke jin wannan tasha?
To gaskiya wannan tasha, alhamdulillah, muna jin daɗin ƙayatattun shirye-shiryenta gaskiya sosai da sosai.
Gaskiya ne, wanne shawara za ka ba wannan kafa mai sadarwa?
Eh, gaskiya wannan kafa da Allah ya bada iko aka buɗe, gaskiya su ci gaba sosai da sosai, domin wannan babban nasara ce sosai a gare mu da kuma su.
Gaskiya ne. Muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Gida, za mu so mu ji da wa muke tare.
Kuna tare da Abubakar Yusuf Suleiman da Karano.
Ok, Malam Abubakar, wannan kafa ta Nasibi Multimedia ta kai wata ɗaya tana gabatar da shirye-shiryenta. Ya kuke ganin ta?
Gaskiya ba abin da zamu ce da wannan tashar sai godiya. Shirye-shiryensa gaskiya yana ƙawatar da mu, muna bin sa kuma a kowane irin hali.
Gaskiya ne nan. Wanne shawara za ka ba wa wannan kafa ta Nasibi Multimedia?
Gaskiya shawarwarin da zamu ba su shine muna su dinga faɗakar da mutane akan abubuwa. Muna fata kuma su ci gaba da dagewa akan ayyukansu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za mu so mu ji da wa muke tare.
Kuna tare da Musa Idris Usman Plaza.
Malam Musa, yau wannan kafa ta Nasibi Multimedia ta cika wata ɗaya tana gabatar da shirye-shiryenta. Za mu so mu ji ya kuke kallon shirye-shiryen nata?
Wannan shirye-shiryen nata muna jin daɗin kallonsa da ni da mutane na da kowa da kowa. Saboda shirye-shiryen nata, duk wani abu buƙatar ka da ka kawo don ya isa ga gun wani. To in har sha Allah, in har dai ka kawo wannan tashar, to insha Allah buƙatar ka za ta je inda kake so ta isa.
Gaskiya ne, wata shawara za ka ba wa Nasibi Multimedia?
Babban shawarar da zan bata, ta ci gaba da dagewa tana ƙoƙari akan shirye-shiryenta da take ɗorawa, su ci gaba da ɗoruwa yadda ya kamata, kaza kaza kaza.
Gaskiya ne. Mun gode.
Kuna sauraron shirin labaran duniya daga nan kafar yaɗa labarai ta Nasibi Multimedia, wacce ke watsa shirye-shiryenta a kafofin intanet, YouTube channel da ma Facebook da TikTok, duk da sunan Nasibi Multimedia.